Jama'a jihar Kebbi, salamu alaikum. Kamar da kuka sani, sunana Abubakar Malami, kuma ni ɗan jihar Kebbi ne, ɗan uwanku, abokinku, abokin mu'amala kuma masoyinku. Ina son in amfani da wannan dama domin in sanar da ku, bayan tuntuɓa tsakankanin masoya, musamman 'yan jihar Kebbi, 'yan uwa, abokan tarayya, abokan mu'amala da kuma abokai na manufa ta siyasa, cewa a wannan rana, rana ta 2 ga watan 7 shekara ta 2025, mun daidaitu akan yanke hukunci na barin jam'iyyar APC. Kuma mun sanar da jam'iyyar APC a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma da kuma mataki na ward, kamar yadda tsari na doka ya sharɗanta. Ina kuma son in amfani da wannan dama in sanar da ku 'yan uwa masoya da ainihin abokan mu'amala ta siyasa da kuma mu'amala ta rayuwa cewa bisa ga wannan tattaunawa da wannan hukunci na barin jam'iyyar APC, mun kuma daidaitu akan matsaya ta shiga jam'iyyar ADC. Kuma a wannan gaba nake sanar da ku cewa jam'iyyar ADC, African Democratic Congress mai alama hannu, ta ce jam'iyya wadda muka yi ittifaki a kanta bisa ga tattaunawa, amincewa da kuma yarda abokan mu'amala ta siyasa da kuma mu'amala ta rayuwa. Kamar da kowa ya sani, a ainihin mun kasance mun kafa tarihi wanda ke da nasaba da kawo ci gaba ga al'ummar mu ta jihar Kebbi. Duk da yake aikin da kuka tura mu a wata gaba aiki ne da ke da nasaba na shari'a keɓance, amma kuma mun ɗauki matakai na kawo ci gaba a jihar Kebbi. Ta huskar abin da ya danganci sama ma mutane ayyukan yi a mataki na tarayya da mataki na jiha, mun sama ma samari mu aikin yi. Ba alfahari ba, fiye da samari 1000 'yan jihar Kebbi sun fa'idantu ta huskar ayyukan yi. Mun samu manyan kujeri ma jihar Kebbi. Mun ɗauki matakai na ganin da cewa ainihin mun kori talauci, mun kori yunwa. An kawo interventions kala-kala waɗanda sun ka fa'idantu jihar Kebbi. Masu 500,000 wajen mutum 6,000 ta huskar da take da nasaba da COVID sun more su. Mun kawo masana'antu waɗanda ke da nasaba da bunƙasa ilimi. Mun kawo masana'antu waɗanda ke da nasaba da ayyukan yi, kuma ainihin mun yi tarayya akan babi na tarayya. Mun samar da rijiyoyi na murtsatse fiye da 200 a faɗin jihar Kebbi. Mun kuma samar da masana'antu ta huskar haɗin kai da abokan mu'amaloli da ke da nasaba da sana'a. Jama'ar jihar Kebbi, a wannan gaba nike kira, nike kuma neman goyon bayan ku, nike kuma neman addu'o'inku ta huskar mu yi aiki tare akan abin da ya danganci shigowa wannan jam'iyya ta African Democratic Congress, akan babi na mu yi aiki na tarayya, akan babi na ainihin mu kawo ci gaba, bisa la'akari da cewa ainihin an samu damuwa wadda ke da nasaba da tsaro. Sanin kowa ne cewa matsalolin da ke da nasaba da tsaro sun tagayyara a wannan jiha tamu mai albarka. Ya wajaba mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa hannuwa kamar yadda ainihin alama ta jam'iyyar ADC ta nuna kan abin da ya danganci haɗa hannuwa tare, haɗa ƙarfi da ƙarfe tare, domin mu ga cewa mun yi maganin rashin aikin yi. Mun fatattaki yunwa daga abin da ya danganci mu'amalolinmu. Jama'a, ina muku fata alheri, ina kuma gayyatar ku da ku shigo jam'iyyar ADC, jam'iyya wadda ke watsa ainihin tarayya irin ta musabaha, salama, aminci da kuma abin da ke da nasaba da kawo ci gaban al'umma. Na gode, salamu alaikum.